Daga wajen Ubangiji. Allah ne ya koya masa kalmomin tuba, sai Adam, karanta waɗannan kalmomin tuba, zan gafarta maka. To shine ce fatalaqa Adam min rabbihi kalimati, sai Adam ya wato ya koyi kalmomin tuba daga wajen ubangijinsa. Alhamahu iyaha, Allah ya karanta da shi waɗannan kalmomin, sune rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To da faɗin haka shikenan sai Allah ya gafarta musu.
إنه هو التواب الرحيم.
Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah huwa tawwab, shine mai karɓan tuba, ar-rahim, kuma mai jin kai. Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Kullu sai muka ce wa Adam da Hawwa da kuma zuri'ansu, ahbitu minha jami'an, ku sauko daga cikin gidan aljanna gaba ɗaya. Kaga karrara ko ya sake maimaita abin li yutafa alai, domin ana so a ƙara wata magana kuma akai. Sai ya ce
فإما يأتينكم مني هدى.
To ku tafi can ƙasa ku rayu, ku yi ta zama a wajen, kuna rayuwa, ku yi noma, ku yi menene duk. To saboda haka fa in ma ya ce lakum minni hudan, wato ku tafi can ƙasa, lallai wato shari'a za ta zo muku daga gare ni, kitabun wa rasulun, wato Qur'an, littafi da kuma manzo zai zo muku, ku Adam wato da ƴaƴan da zuri'an ku duka. Faman tabi'a hudaya.
فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To amma koma ku kasa nan ba wai kun koma kenan gaba gaba dindindin ba, a'a. Faman tabi'a hudaya, wanda ya bi shari'a ta, fa amana bi, ya imani da ni, wa amila bi ta'ati, ya aiki ya mani biyayya, ya bi Qur'an, ya bi littafin da dan sauko da manzo da na aiko, wato wannan kan fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin fil akhirati, al akhirah, bi an yadkhulu jannata, za su koma. Wato ku sauko kasa, amma zan kawo muku littafi da manzo, ku bi dokoki na, in kun bi kamar yadda Allah ya ce to za ku koma, in kuka ki bin littafi na, kuka ki bin manzo na, shikenan. Allah shi kiyaye.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma wa kazzabu bi ayatina, suka karanta ayoyin mu, wato ulaika ashabun nar, waɗannan su ne mutanen wuta.
هم فيها خالدون.
Fiha khalidun, kuma su dawama ne cikin wutan nan, Allah shi tsare mu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
To sun makasusan nida, sai Allah ya keɓance wata irin kira li bani Isra'ila, wato ga bani Isra'il, li'annahum, saboda su a alamun nasi zalikal waqt, sun fi kowa ilimi a wannan lokaci. Sai Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku ya'yan Isra'il, ma'anan Isra'il wato bawan Allah, ya ku ya'yan bawan Allah, wato ya'yan annabi Yaqub. Sai ya ce azkuru ni'imati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wacce ni'imta ta gare ku, ai ala abaikum, wato ga iyayenku, min al-inja'i, wato ku tuna iyayenku na tserar da su min fir'auna, daga sharrin fir'auna, wa falqil bari, sannan kuma na sa kogi ta kece sun fita, makiyansu suka shiga, na halakar da makiyansu, wata zilil gaba, kuma na sa girgije ta yi musu inuwa, wa gair zalika, da wani haka, bi an tashkuru ha, wato ku gode wa wannan ni'ima, bi ta'ati ku mini biyayya. Ba ku ne ba na wa iyayenku ne, amma lokacin ai kuna cikin tsotson iyayenku, da sun halaka da ba ku nan kuma. Saboda haka tunda na tsare su, har da ku na tsare, tunda kun zo yanzu kenan ku bi abin da na ce. Na'am.
أوفي بعهدكم وإياي فارهبون.
Sai ya ce wa afu bi ahdi, ku cika game da alkawari na, allazi ahadtu ilaykum min al-iman bi Muhammad, wato wacce na ɗau alkawari gare ku cewa za ku yi imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuka yi haka, ufi bi ahdikum, ni zan cika game da alkawari da na yi muku, wato zan shigar da ku aljanna. Wa iyaya farhabun, Allah ya ce ni ne kawai za ku ji tsoro na, in ji Allah. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Sai ya ce wa aminu, ku yi imani bima anzaltu, game da irin abin da na saukar min alquran, daga cikin alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum, wanda ya dace da abin da yake tare da ku, wato nan ana taura, bi muwafaqatihi lahu, ya dace da abin da ke ya dace da littafin da ke gare ku, wato littafin at-taura, fi tauhidi, cikin gare ta Allah, wannan botin da kuma annabta. Cikin at-taura an ce akwai wani annabi na zuwa ƙarshen zamani sunansa Muhammad. Saboda haka wala takunu, kada ku kasance awwala kafirin bihi, ku ne farkon masu kafirta da wannan littafi. Kada ku yi haka nan, domin in kun zan ku ne masu kafirta da wannan littafi, to wanda ya zo ya kafirce saboda ganin kun kafirce, laifin sa na nan akan ku. Kenan malami in ya san gaskiya ya ki, ya san akwai masu yadda da maganarsa, ya san gaskiya ya ki, bai nuna wa mutane gaskiya ba domin dan samun amfanin duniya kurun. To duk wanda ya ki bin gaskiya dalilin kin bin wancan malami, Laifin wannan mutum yana kan wannan malami, bayan shi kuma nashi laifin na musamman. Kamar wani malami yanzu ya ce, a ya da ce kar a sha rubutu ba, ya kawo waɗansu, a kasan malamai suna dabara, ko ya ce ya da ce kar a ɗaura laya. Kun sani malamai suka rasa abin nan hanyoyin shiga, sai su zauna su kago wani abu domin su samu abinci wajen mutane. Ya je ya tsatsamo waɗansu ‘yan ayoyi a cikin Alkur'ani, abin da suke karantarwa daban, shi kuma ya zo ya fasa su da ra'ayinsa. Ya ce don me za a ce kada a sha rubutu, don me za a ce kada a ɗaura laya? Ya ce ga shi Qur'ani ya ce a yi. To Allah in ya ce a yi abu cikin Qur'ani, annabi shi ke fara yi. Ku tambayi malami, annabi ya ɗaura laya ko annabi ya sha rubutu? Kuma malamin da ya ce ɗaura laya gaskiya ne, addini ne. In addini ne, ba malamai kamata su fara yi don jahilai su yi koyi da su ba? To gobe malam ya sa laya mana, ya fito kasuwa mu ga laya da mata wuyan malam. Kaga abin yawo da hankalin mutane ne, sun ki su nuna mutane gaskiyan addini. Suna ganin in suka faɗa me za su ci, ta hanyar layuna suke samun abinci, ta hanyar rubutun suke samun abinci. Yanzu akwai mutumin da in yayi buɗe baki na gama sai ɗauko rubutu sha. Wani rubutun ma duk mun yi abin mun tuba ne. Wani rubutun ma in gaya muku ba rubutu ba ne, tawada ne kurun ake karawa haka, kowa da kwanonsa, kaji, kowa kuma da kwalbansa da goransa. An kada shi kenan sai a juye, a juye, a juye, sai a kai, sai a ta shan rubutu. Wani kuma layan ma ba rubutun ayan Qur'ani ba ne, wani shirme ne ko wani gashi ne a ciki, wani dakakken gari a zuba. To ko ma ayan Qur'ani haka Allah ya ce ayi da Qur'ani? Saboda haka wajibi ne malamai su gaya mutane gaskiya, in sun ji Allah zai kama su. Na'am.
ولا تكونوا أول كافر.
Sai ya ce wala takunu, kada ku kasance awwala kafirin bihi, ku ne farkon masu kafirta da wannan littafi na Ubangiji.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Sai ya ce wala tashtaru bi ayati, kada ku sai da ayoyi na samanan qalilan, da ɗan kuɗi kaɗan. Wato kada ku ɗauki ayoyin Allah ku sai da shi da kuɗi kaɗan, domin ko da an baka miliyan 10 don ka ba da laya, ka san ba gaskiya ba ne, ka karkace ka samu abinci. Duk abin da ka samu ɗin nan komai yawansa ai kaɗan ne. Ka ɗauki gaskiya ayoyin Allah ka sai da shi don ka samu ƴan kuɗi kaɗan. Ka ba da laya a baka kuɗi, ka ba da rubutu a baka kuɗi, ka yi wannan duk gashi abubuwa su lalace na hanyar fatar da mutane. To duk abin da mutum ya samu a ciki komai yawansa kaɗan ne, domin da ya mutu shikenan. Kuma ya tara su a nan Allah ya ki sa albarka ciki. Shi da kuke ganin waɗannan malaman ba albarka rayuwarsu. Suna samun kuɗi amma ka gansu kullum da cikin wahala, kullum suna ta kukan kuɗi. Na'am.
وإياي فاتقون.
Allah ce ku daina jin tsoron mutane, wa iyaya fattaqun, wato ni ne kurum ya kamata ku ji tsoro na, inji Ubangiji. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
To sai Allah ya ce wala talbisul haqqa, kada ku cuɗanya gaskiya bil batil da ƙarya. Ku ɗauko gaskiya ku haɗa da ƙarya, kar ku yi haka. Ya ake haɗa gaskiya da ƙarya? Ka je ka ɗauko wani addini wanda na Allah ne kana yi, ka ɗauko wanda ba na Allah ba kuma ka haɗa kana yi, ka haɗa gaskiya da ƙarya. Ga salatin annabi gaskiya ne, Allah ya ce annabi, mala'iku suna yi wa annabi salati, Allah yana yi wa annabi salati, salatin annabi gaskiya ne. An tambayi annabi wani irin salati ake maka, annabi ya karanta shi ga irin salatin da za a mun. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko kuma Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi, ko kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Annabi ya karanta da salati iri iri, amma babu salatul fatihi, babu jawharatul kamali, babu salatin nan da wasu ke kafa hujja da shi cikin tafsirin Ibn Kathir a juz'i na 3 shafi ko na 500 ne, salamatul kindi, Allahumma dahiyal madhuwati bari al masmukati, annabi bai karanta da shi ba. To ka zo ka karanta salatin annabi, sannan kuma ka zo ka karanta salatul fati wanda aka ce yafi alqur'ani. Kafa ɗaya tak ɗan masu ɗariƙa suna karantawa. Salatul fati sun yarda cewa kafa ɗaya tak mutum ya karanta yafi karatun alqur'ani tun daga Bakara har Nasi, aje a dawo, aje a dawo, sau 5999. Suka ce yana daidai da karatun alqur'ani sau 6000. Cikin Shamsu Salawatu Dirdiri na Sawi shafi na 37 sun ce salatul fati kafa ɗaya mutum ya karanta daidai ke da karatun alqur'ani sau 10,000. Suka ci gaba suka ce kai, daidai ke da karatun alqur'ani sau 600,000. Kuma suka ce salatul fati na cikin Jawahirul Ma'ani littafin su ne, a juz'i na 2 wajen rimahu shafi na 5 Suka ce wanda ya rayu a duniya bai karanta salatul fati ba, rayuwarsa ta zama rayuwar banza. To kaga Annabi Adam bai karanta ba, Annabi Nuhu bai karanta ba, Annabi Musa bai karanta ba, Annabi Isa bai karanta ba, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai karanta ba, duk annabawan ba su karanta ba, rayuwarsu rayuwar banza ne. Ko da wurin daura aure ai suna yi, a ce a kawo salatin Annabi goma goma, gaskiya ne wannan salatin Annabi gaskiya ne. Sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Bayan an gama kuma fa a ce Fatiha da salatul fati. Kaga Fatiha ayan Qur'ani ne, gaskiya ne. To salatul fati fa, in salatin Annabi na ayan karanta, ko ba an ce goma goma ba? Yanzu kuma an ce salat Fatiha da salatul fati, to salatul fati shi ma na Annabi ne? In na Annabi ne an karanta, kuma kamin a karkasa da aka ce salatin Annabi, to yanzu kuma salatul fati, wane ne fati? Kaga sun hada ƙarya da gaskiya. Wala talbisul haqqa bil batil, kar ku hada ƙarya da gaskiya ku cuɗanya su, kar ku yi haka, inji Ubangiji. Na'am.
وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wa taktumul haqqa, kuma kada ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kun san gaskiya ce, ku ɓoye don kada mutane su gane ku rasa abinci, kada ku yi haka. In kun ɓoye mutane ba su gane ba, in suka gane a wani wuri ba za ku yi daraja ba a wajen su. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Da Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka.
واركعوا مع الراكعين.
Warka'u ma'ar raki'in, ku ruku'i tare da masu yin ruku'u, sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Muhammad wa ashabuhu, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu da kuma sahabbansa. Na'am.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Wannan zala wannan aya ta sauka fi ulama'ihim, ga malaman su. Dama malamai kullum in suka karkace to suna ɗiban mutane sai wanda Allah ya fidda shi. Wannan zala wannan aya ta sauka fi ulama'ihim, ga malaman su, wato Yahudawa. Wa kanu yaquluna, suna faɗi, sun kasance suna faɗi, li aqrabihim, ga na kusa da su, wato musulmi, isbitu ala dini Muhammadin, ku tabbata kan addinin Muhammadun nan, fa innahu haqqun, gaskiya ne. Su fa Yahudawa ne, ba su zo cikin musulunci ba, amma sun ga wani musulmi na kusa da su, ku tabbata kan addinin Muhammadu na gaskiya ne. Kamar wani kira ka ce izala nan gaskiya ne, Qur'ani da sunna gaskiya ne, ku riƙe shi da kyau. Shi kuma yana can. To kaga sai Allah ya ce atamuruna nasa bil birri, shin za ku riƙa umurtan mutane da su yi aikin alkhairi, wa tansawna anfusakum, sannan ku kumantar da kawunan ku ba za ku yi ba? Kun so su shiga aljanna ko ba ku so ku shiga? Yaya in abu alheri ne zaka ce wani yayi da kyau, kai kuma ka ki yi? Kamar masu ce laya yana da kyau, har su kawo hujjoji, ba sun yarda yana da kyau ba? To don Allah malam, gobe mu ganka da layu a wuya kamar guda 100 ka baza kai wa kasuwa. Eh, in baka saba sai ka san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Na'am.
وأنتم تتلون الكتاب.
Wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafin Allah, kun san
أفلا تعقلون.
Kun san abin da kuke faɗin nan kuwa gaskiya ne, amma kuma sannan ku ki aiki da shi. Afala taqilun, shin ba ku da hankali ne?
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Wasta'inu, wato ku nemi, wasta'inu bis sabri, ku nemi taimako wajen Ubangiji, wato atlibul ma'unat, ku nemi taimako ala umurikum, akan al'amuranku, bi sabri, da hankuri. Wato duk abin da ya faru, mai son ya ci nasara haƙuri yake yi. Dole mutum ce zai addini sai ya ji maganganun da baya so, sai ya shiga halin da baya so. In ya haƙuri sai Allah ya sa ya ci nasara. Amma ya kasa haƙuri kaga ba zai ci nasara ba. Saboda haka Allah ke cewa wasta'inu bis sabri, wato ku nemi taimako akan al'amuran ku, wato game da haƙuri. Wato in baka san haƙuri ba, alhabsun lin nafs shine mutum ya kame ransa alama ta karo irin akan irin abin da take ki. Wasalat, da kuma sallah. Na'am.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Kaga sai ce wasalatu da sallah, afradaha bi dhikri, Allah ya kadaita ta da ambato ta'ziman li sha'aniha, domin ya girma darajar sallah. Domin a filin alkiyama in Allah ya karɓi sallar mutum to duk sauran aikin shi ya karɓa. In bai karɓi sallar ba duk sauran aikin shi bai karɓa ba. Allah shi kiyaye mu. Wa fil hadisi, a cikin hadisi Annabi ya ce kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan hazzabahu amrun, wato idan wani abu ya ta masa da hankali, ya rikita masa abin nan, ya samu wata damuwa ko bakin ciki, badara ila sala, sai maza maza ya je yi sallah. Da yayi sallah ina gamawa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ji Allah ya yi bakin cikin. Sai kuma me?
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wa innaha, ita sallah fa, ku bar ganin ayi kira a tafi aje ayi sallah, lakabiratun, tana da nauyin gaske, tana da girma akan mutumin da bai da imani, bai san darajarta ba.
Illa alal khashi'in, sai ga waɗanda suke da tsoron Allah a zuciyarsu, su ne ba su ganin sallah da girma. Za ka tarar da wani kuna hiran banza da shi, da lokacin sallah ya sai tashi ya gudu, ko kuma ya fahimci an kusa a yi sallah sai tashi ya gudu. Amma in hira sai a jima a wajen har ma a kwana ana hira bai damu ba, amma da lokacin sallah yayi sai tashi ya gudu, yayi haka, yayi haka, sai ku neme shi ku rasa. Na'am.
إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
To su masu tsoron Allah ɗin nan, alladina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suka tabbatar da cewa su masu gamuwa da ubangijinsu na bil ba'sin a tashin alkiyama, wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun tabbatar cewa su masu koma ne zuwa ga Allah fil akhirati, a lahira, fa yujazihim, ya saka musu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To thumma karrara nida, sai Allah ya sake maimaita kiran da marratan saniya li bani Isra'il, wato ga bani Isra'il, tadhkiran lahum, domin tunatarwa gare su, bin ni'ima, game da ni'ima as-sabiqa wacce ta gabata ɗin nan, allati an'ama Allahu ala aba'ihim, wacce Allah ya ni'imta ta ga iyayensu. Faqala, sai ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan bawan Allah. Kun ga ana tuna musu cewa babansu bawan Allah ne, saboda haka su yi aiki irin na babansu. Ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan bawan Allah, adkuru ni'imati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wacce na ni'imta ta gare ku, bi shukri alaiha, ku yi godiya akan ni'iman nan, bi ta'ati, ku yi mani biyayya, ku bi Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna fa wa anni faddaltukum, ni ne na fifita ku, alal alamin, akan mutanen duniya amma na zamanin ku. Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Sai ya ce wattaqu, wato ku ji tsoron yawman, wata yini tana zuwa, wannan yinin la tajzi nafsun an nafsin shay'an, babu wata rai da ta isa ta amfana ma wata rai da komi. Huwa yawmal qiyama, shine ranar alkiyama kenan. Wala yuqbalu minha shafa'atun, sannan ba karɓan ceton kowa a ranan sai wanda Allah ya masa izinin yayi ceto. Wala yuqadu minha adlun, sannan ba karɓan fansa, ba zuwa a ji a ce na fanshi wani, na yi belin sa, babu. Wala hum yunsarun, in Allah ya kama kafirai ba mutumin da ya sai hana Allah ya musu azaba. Ku ji tsoron wannan yini, ku dawo ga Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Sai ce wadhkuru, ku tuna ya ku bani Isra'il, idh najjaynakum, sadda na tseratar da ku, ai aba'akum, wato iyayenku. Wal kitab, wannan magana, wal kitab, wannan magana da ake yi ana yi da waɗanda suke rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ku tuna idh najjaynakum, sai da na tseratar da ku, wato lokacin kuna tsatson iyayenku, da ku da su na tseratar da ku min ali fir'auna, daga sharrin mutanen fir'auna. Su mutanen fir'auna nan yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku azaba mai tsanani, ba don komai ba don kun ce za ku bauta wa Allah shi kadai kawai. Yudabbihuna abna'akum, suna yanyanka ƴaƴanku, wa yastahayuna nisa'akum, sannan wato ƴaƴanku maza, idan mutum ya fi ɗa namiji sai fir'auna ya sa a kashe. Wa yastahayuna nisa'akum, sannan ya bar matanku, ƴaƴanku mata su rayu. Liqauli ba'd al-kahana, saboda wani malamin duba ya gaya masa, anna mauludan yuladu, cewa akwai wani yaro da za a haife shi fi bani Isra'il, cikin bani Isra'il, yakunu sababan li zahabi mulkika, zai zama dalilin rushewar mulkinka. Akwai malamai masu ba da guru da laya da masu duba, suna nan suna bin masu mulki a gindi, su ta tara musu layu. Wani ya gwada man layu da aka tara masa wurin 195. Ya ce ba don Allah ya ganar da ni ba da wannan, ya ce malam ni kai na layunan sun dame ni, 195. In na je hutu gida kowane malami sai kamo nashi taimako. Da na zo na je wa'azi sai na fasa, sai na gane suna nan ajiye gida, ya zan yi da sun ce to na rami ka binne. Saboda haka suna nan tare da masu mulki. A wani lokacin su kullo ta hanyar su, wato sun san gaibu, su ce yi sadakan kaza, yi sadakan kaza, abu kaza zai faru. Kaga ƙarya suke yi. Ko kuma abin da su jawo ka su ce kana da makiya, ba shakka na ga alaman kana da makiya. Na ga alaman kana da makiya. Ya zana ƙasa, ya zana ƙasa, kana kallon shi, dama kai ba karanci addini ba.
Ba shakka za ka zama wani abu nan gaba, amma fa kana da makiya. Ah, to akwai mutumin da Allah ma yake da makiya balantana? Eh? To sai ya fara kawo maka ko a unguwanku ba za a rasa ba, sai ka fara tunanin wani. Kaga ya fara haɗa ka fada da ya fara haɗa ka fada da mutane. To saboda haka Allah yake cewa wato wadhkuru, ku tuna ko abin nan.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wato wa fi zalikum, cikin abin da Fir'auna yake muku ɗin nan, bala'un min rabbikum azim, wato jarrabawa ce daga ubangijin kuma jarrabawa wanda yake mai girma. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wadhkuru, ku tuna kuma, idh faraqna bikum al-bahra, sanda muka sa kogi ta kece saboda ku, hatta dakaltumu, wato Fir'auna ya ya kama musulmi ya kashe su. Allah ya ce Musa ya fitar su da ki kogi da sandarsa, Allah zai fidda titi cikin akan kogin nan. To saboda haka Musa ya daki sanda da koginsa, titi kuma Allah ya fidda titi cikin kogi. Shine yake cewa wadhkuru, ku tuna, idh faraqna bikum al-bahra, sanda muka sa kogi ta kece dalilin ku, hatta dakaltum, har kuka shiga cikin kogin nan, haribina, kuna masu gudu, min aduwwikum, daga makiyanku. Wato kun gama fita can, makiyan kuma ga sun suna bin ku, suka ga kogi kun fita lafiya, suka ce mu bi su, suka runtuma ciki. Can kun gama fita, nan kuma sun gama shiga, Allah ya haɗe da su ya halaka su, kuna gani. Saboda haka ku tuna wannan, fa anjaynakum, sai muka tsiratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka halakar da mutanen Fir'auna, wato da shi Fir'aunan kansa, wa antum tanzurun, alhali kuna gani, don kun riƙe gaskiya, kun riƙe Allah da gaskiya, Allah na muku fada da makiyanku, kuna ganin abin da ke samun makiyanku, wannan bai ishe ku wa'azi ba? Sai kuma ku zo ku karkace. In kuka karkace fa, to kuma za ku shiga cikin fitina. Na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To sai Allah kuma ya tuna musu ya ce wadhkuru, ku tuna, idh wa'adna Musa, sanda muka yi alkawari ga Musa, 40 lailatan, wato yayi azumin kwana 40, nu'tihi inda inqida'iha at-taurat, wato ce mun ce wa Musa, ku tuna, mun gaya wa Musa cewa yayi azumin kwana 40, idan ya gama azumin nan ya zo za mu bashi abin nan, constitution na Islamic constitution, wato dokoki na musulunci wanda za ku bi wajen rayuwanku, shine at-taura. In ya gama ya zo za mu bashi domin ku yi aiki da wannan littafin. Ku tuna, thumma ittakhadhtumul ijla. To lokacin da Musa ya yi azumin kwana 40 ya tafi karɓo wannan littafin at-taura, ku kuma kuna nan, ya bar ku kuna musulmin ku. Kamin ya dawo sai kuka kama bautan wani Allah kuma. Wani mutum Samiri sai ya zo ya kawo muku dan maraki, sai ya ce wai shine Allah Musa. Allah Musa ya bar Allah nan ya tafi daji neman Allah. Kuka dawo kuna bautan dan maraki da cewa shine Allah. Ku tuna da wannan. Wa antum zalimun, alhali kuna azzalimai, bittikadi, tunda ku riƙi dan maraki shine abin bautan ku. Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
To thumma afawna ankum, sannan sai muka yafe muku kuma, mahauna dhunubakum, muka shafe zunubanku, min ba'di zalika, bayan wancan aiki da kuka yi na shirkan nan. Mun yi haka ne la'allakum tashkurun, la'allakum gode wa ni'imar Ubangiji.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh, kuma ka ambata ga mutanen ka, idh atayna Musa alkitaba, sanda muka bai Musa wato littafi, atayna Musa alkitaba, muka bashi littafin at-taura, wal furqana, kuma da hujjoji mai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, al-fariqu bainal haqqi wal batil, wal halal wal haram, kuma mai rabewa tsakanin halal da haram. Mun yi haka ne la'allakum tahtadun, la'allakum shiryu min dalalatin, wato daga batan da kuke ciki. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
To sannan suka bauta wa dan maraki, Annabi Musa ya dawo ya samu kuma mutane sun bauta wa dan maraki. Ya samu an haɗu an kewaye dan maraki ana disco, ana rawa, ana ihu, ana wai ga Allah nan. Da ya zo sai ya samu wansa Annabi Harun. Ya ce, "Ah, ya wannan abu ya faru haka?"
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Kala da zuwa sai samu wan, sai ce, ya Harun, ma mana'aka, me ya hana ka, idh ra'aytahum dallu, sanda kaga waɗannan mutane sun bata, sun bar Allah, sun kama wani Allah suna bauta masa, alla tattabi'ani, me hana ka bi ni ka gaya mu? Afa asaita amri, yanzu ka saba umarnin da na baka cewa ka tsare su, kaga sun karkace? Na'am.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
To lokacin da yake wansa magana ɗin nan, kun ga akwai fushi, domin ya zo da waɗannan allunan Attaura guda tara, da ya zo ya ga mutane sun karkace. Kamin ya zo Allah ya ga masa cewa Musa, mutanenka sun karkace fa, sun kama wani Allah suna bauta masa. Hankalinsa ya tashi amma bai damu sosai ba, sai da ya zo ya gani. Saboda haka labari bai zama kamar abin da ka gani da idonka ba, ko ya zama? Bai zama ba. Saboda haka da ya zo ya tabbatar ga sunan sun karkace suna bautan wani Allah, ya ga an kewa waje ana disco, ana ihu, ana bautan wani. Saboda haka sai hankalin sai tashi, sai ya ajiye allunan Attauran. An ce ma dan ɓace rai har zubewa suka yi daga hannunsa. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, sai kama gashin kan dan uwansa, ya kama gemunsa kuma yajruhu ilai, yana jijjiga shi, yana jawo shi zuwa gare shi.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
To shi wan sai yana gaya masa, ya ce, ya ibn umma, ya kai dan uwana wanda muke uwa ɗaya. Kaga wannan zai sa yayi tunani. Sai ya ce masa, innal qauma stad'afuni, waɗannan mutane ba su ɗauke ni komai ba, wato ba sun ga ba da ƙarfin magana wato irinka, wa kadu yaqtuluni, sun kusa ma su kashe ni. Sai ya ce me?
فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Sai ya ce to ka gani mu a matsayin mu malaman addini ne, kuma waɗannan mutane duk sun yarda da mu. Abin da kake yi nan, kaga ni wanka ne, kai kanina ne. Ka kama gashin kaina, ka kama gashin gemu na, kana jijjigawa, kana ja, kana fada. Zai sa makiya su yi mana dariya. Shi haka addini yake, ba babba ba yaro. Ka kama gashin wanka kana masa kaza. Wala, wato kar ka sa makiya su yi mana dariya. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kada ka sanya ni tare da waɗanda suka yi zalunci. Ka ɗauka kamar ni da su ɗaya suke, ni da su ɗaya muke. Kar ka yi haka. To saboda haka sai hankalin su ya kwanta. To shine
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
To daga nan Annabi Musa sai ya ce, qala rabbi, ya ce, ya Ubangiji ka gafarta min kuma ka gafarta wa, qala rabbi ghfirli wa li akhi. Allah ka gafarta min kuma ka gafarta wa dan uwana. Wa adkhilna fi rahmatika, ya Allah ka shigar da mu cikin rahamanka. Sai ya ce me?
وأنت أرحم الراحمين.
Kai ne mai jin kan masu jin kai ya Ubangiji, Allah ka gafarta mana wannan. To shine a nan Allah yake cewa, wa idh qala Musa liqaumihi, aka tuna wa mutanenka ya Muhammad, sanda Musa ya faɗa wa ya gaya wa mutanensa, alladhina abadul ijla, waɗanda suka bauta wa dan maraki ɗin nan. Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na. To kuma Allah ya ce to yanzu akwai hanyar tuba. Ana so a ware wanda ya bauta wa dan maraki da wanda bai bauta wa dan maraki ba. Ana so a gane shi yanzu, a gane mushriki da wanda ba mushriki ba. Saboda haka Allah ya ce kowa ya tafi ya ɗauki makami ya riƙe. Kowa ya ɗauki makami ya riƙe takobi, za a yi yaƙi. Wanda bai bauta wa ɗan maraƙi ba zai kashe wanda ya bauta wa ɗan maraƙi. Amma kamin a yi haka, Allah zai sauko da girgije baki wanda yake kai ba za ka ga, ko babanka ne kusa shi ba za ka gan shi ba, ko ɗanka ne ba za ka gan shi ba. Sannan kuma Allah zai sa muku son ku yi yaƙin ɗin. Saboda haka in sauko da wannan girgije, Allah zai ba ku command, umarni cewa ku yi yaƙi. Da ɗaga hannu kuma in baka bauta wa ɗan mariki ba, da ka haka ko ubanka ya bauta wa ɗan mariki suka kashe shi. Wato shine Allah ana yake in kuka yi haka Allah zai gafarta mu. Kaga wato a ka'idar waɗannan mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in muka yi laifi, in muka tuba, Allah zai gafarta mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ina farin ciki da bawansa mai aikin sabo ne da ina laifi ya gane kuskurensa ya tuba. Tuban da yin nan Allah ina farin ciki da shi fiye da farin cikin mutumin da zai tafiya a sahara, ya hau kan raƙumi, raƙumin nan nasa ne, ga guzurinsa duk akan raƙumi, ya tafiya mai tsawo, yunwa ya kama shi ya sauka domin ya samu ya ci abinci. Da ya tsaya gindin wata bishiya, ƙoƙarin kwancewa raƙumin sai ta gudu da kayan guzurin gaba ɗaya. Ya bi ta, ya bi ta, bai ganta ba, ya dawo ya zauna, ya gaji, ya kwanta yana bacci. Farka kuma sai ga raƙumin tana tsaye.
Ya tashi ya kama ya ɗauki abincin sa ya ci. Shin zai yi farci ko ba zai yi ba? To in mutum yana mugun aiki ya tuba ya dawo ga hanyar Allah, farin ciki da Allah yake ya yi farin cikin wancan mutum. Saboda haka amma a wajen mutane annabawa da suka gabata kamar Annabi Musa ba haka ba ne. Idan mutum ya yi laifi ko ya tuba, Allah ba zai gafarta masa ba, sai ya kashe kansa, ko ya kashe kansa ko ya sa wani ya kashe shi. A sai mu aka mana wannan ƙa'idan tuba, haka rahama ce irin ta manzon da rahamar musulunci ko. Saboda haka dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ke cewa idh qala Musa liqaumihi, ya Muhammad, ka ambata sanda Musa ya faɗa wa mutanensa, alladhina abadul ijla, wadanda suka bauta wa dan maraki ɗin nan, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunan ku, bittikadikum al-ijla, tunda kuka riki dan maraki ilahan shine abin bauta, kun zalunci kanku. To fatubu ila bari'ikum, saboda haka ku tuba zuwa ga mahaliccinku, ay khaliqukum, mahaliccinku, min ibadati, wato ku bauta masa. Faqtulu anfusakum, hanyar tuba kuwa ita ce ku kashe kawunan ku. Ay liyaqtal al-bari'a minkum al-mujrima, wanda bai bauta wa dan maraki ba ya kashe wanda ya bauta wa dan maraki. Zalikum al-qatl, wannan kisan nan khairul lakum, shi fi alkhairi gare ku, inda bari'ukum, a wajen mahaliccin ku shine Allah. Ko to shine ya ce wa arsala
فتاب عليكم.
Wa arsala alaikum, sai Allah ya sauka muku da sahabatan girgije sauda baka, li Allah ya basuru ba'dukum ba'dan, domin kada shashin ku ya ga shashi, fa yarhamu bana tana ji tausayin sa, hatta halaka minkum adadun kabirun, har jama'a da yawa suka halaka daga cikin ku. To ku tuna da wannan. Fataba alaikum, sai Allah ya dawo da ku kan hanya, wato ya karɓi tuban ku. Innahu
إنه هو التواب الرحيم.
Innahu shi Allah huwa tawwabu, shine mai karɓan tuba, arrahim kuma mai jin kai. Na'am. Wa idh qultum.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
To sai kuma Allah ya ce to Musa, waɗanda ba su bauta wa dan marikin nan ba, yanzu ba an gama yaki ba, an kashe waɗanda suka bauta wa dan mariki, eh to yanzu waɗanda ba su bauta wa dan mariki ba, ka zaɓa mutane 70 daga cikin su, su je su gaya wa Allah meye dalilin da yasa aka bauta wa dan mariki, suna gani ba su fita daga cikin waɗannan mutane ba, su kawo hanzarin su wajen Ubangiji. To waɗannan mutane suka tashi suka tafi suka ji maganan Allah.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Annabi Musa sai zaɓi wasu mutane 70 don su je su tsaya mu yi magana da su, inji Ubangiji. Sun je sun tsaya, Allah ya yi magana da su, sun ji maganan Allah. To saboda haka a nan shine Allah ke cewa wadhkuru, ku tuna, idh qultum ko
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة.
Wadhkuru, ku tuna, idh qultum, sanda kuka ce, wa qad kharajtum ma'a Musa, alhali kun fita tare da Musa, lita'tadiru, domin ku kawo hanzari ila Allah, ga Allah, min ibadatul ijla, saboda kun bauta wa dan maraki, wa samitum kalamuhu, alhali kun ji maganan Allah. Ya Musa, sai kuka ce ya Musa, lan nu'mina laka, har abada ba za mu yarda da kai ba, hatta nara Allah, sai mun ga Allah jaharatan a fili. Mun ji dai magana, kace maganan Allah ne, amma ba mu yarda ba, hatta nara Allah, sai mun ga Allah jaharatan a fili. Ku tuna da wannan magana.
فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Fa akhadhatkum sa'iqatu, kuna wannan magana sai tsawa ta zo ta buge ku ta kashe ku a wajen. Suna wannan magana sai Allah ya kawo tsawa ka sai gaba da suka faɗi matattu. Ku tuna da wannan, wa antum tanzurun, alhali kuna ganin ma halabi ku abin da ya faru da ku. Ku tuna da wannan.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To sun mutu a wajen abin nan, wato bayan sun mutu, sun ba'athna, Annabi Musa ya kama tangwa kuma Ubangiji da ka so da ka halaka su kamun zo da su, da ce na kawo su na kashe su.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Lokacin da tsawon nan ta kama su suka mutu, Annabi Musa ya ga ya kawo mutane 70 ga sunan matattu gabansa, sai kuma yana wa Allah tangwa, ya ce rabbi, ya Ubangiji, law shi'ta, da ka so me?
أهلكتهم من قبل وإياي.
Da ka so da ka halaka su da kamun, wato min qablu, gabanin su zo nan, wa iyaya, da ni kai na ma da ka halaka mu gaba ɗaya.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Sai ce ya Ubangiji, atuhlikuna, za ka halakar da mu, bima fa'ala sufaha'u minna, saboda laifin da jahilai suka aikata cikin mu. Ai jahilai ne waɗannan, ba su san yadda addini yake ba. Saboda haka waɗannan mutane da ka halaka su kuma in na koma za a ce ina kwashe mutane in je in kashe su.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Sai ce wannan abin da ya faru illa fitnatuka, wato ba wata ba bace face fitinar ka ce, kai ke jarraba mutum, wato jarrabawa ce irin taka.
Tudillu biha man tasha, kana batar da wanda ka so da jarrabawanka. In ka jarraba mutum don ka ga imaninsa, in baka so ya shiru ba, garin jarrabawa na kuma sai tafi ya je ya bata.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
To kana batar da wanda ka so game da wannan jarrabawa taka, wa tahdi biha man tasha, kuma kana shirya da wanda ka so game da ita. Anta waliyuna ko? Ya Ubangiji, kai ne abin bautan mu, wato ba mu da wani waliyi sai kai.
فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Ya Allah. Ya Allah, ka gafarta mana, ka mana rahama, kai ne fiyayyen masu yin gafara. To saboda haka a nan shine Allah ya ce sai Allah ya raya su kuma ya tada su. To ku tuna sanda wannan abu ya faru da ku, ga ku nan matattu, thumma ba'athnakum, sannan sai muka tada ku kuma.
من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Wato ba'athnakum, muka tada ku, wai ahyaynakum, muka raya ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwar ku. Mun yi haka ne la'allakum tashkurun, la'allakum gode wa ni'imar Ubangiji.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Ci gaba.
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To sai Allah ya ce ga wani abin da kuma na yi muku dace, ku tuna da wannan, shi ma ya fi ku dawo ga Allah. Wato lokacin da Annabi Musa ya kira mutanensa, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi, suratul Ma'ida. Wa idh qala Musa
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
To wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambaci sadda Musa ya faɗa wa mutanensa, ya Muhammad, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, adhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah wanda ya muku. Idh ja'ala fikum anbiya, ku tuna Allah ya sanya annaba masu yawa cikin ku. Wa ja'alakum mulukan, kuma Allah ya sa wato ku ɗin nan cikin ku, ku ne masu sarauta, ku ne da gwamnati. Da gwamnati ta faɗi kuma wanda zai hau kai a ce shine shugaba sai tara ku ne. Wannan bai sa ku gode wa Allah ku dawo ga hanyar Allah ba? Sai kuma ya ce me?
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Sai ya ce ku tuna ya ku mutane na, wa atakum, Ubangiji ya ba ku, ma lam yuti ahadan min alalamin, abin da bai ba wa mutum ɗaya ba daga cikin halitta, daga cikin wato halittarsa. Ku tuna Allah ya ba ku, ya ba ku annabta, ya ba ku manzanci, ya ba ku ni'ima, ya ba ku mulki, ya ba ku zama lafiya. Me ya kamata ku yi? Na'am.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Na'am.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
To akwai wani abin da ya faru. Allah ya halakar da mutanen Adawa. Da ya halakar da su, sai ya gaya wa Annabi Musa cewa su tafi can ƙasan Sham. Akwai waɗansu baƙiya, sauran mutanen Adawa da suke rayuwa. Annabi Musa ya tafi da shi da mutanensa su yi yaƙi da waɗancan mutanen, su yi faɗa da su, su karkashe su, su zauna a ƙasa. Saboda haka Annabi Musa ya tara mutane, ya gaya musu, to ga abin da Allah ya ce mu. Su waɗannan mutane sai suka ce ba za su iya ba. Ba za ku iya ba, suka ce ba za su iya ba. Ya ce to Allah ya ce mu yi wannan abu dole, ya za mu? Saboda haka Annabi Musa sai ya shawara abin da ya kamata a yi yanzu, a samo waɗansu mutane kaman CID. Yanzu a ce CID, Criminal Investigation Bureau, 'yan tsegumi haka masu ɗan leƙe su je su gani, su shiga cikin ƙasan, su je su yi abin nan, su ga yadda mutanen suke da ƙarfinsu da hanya da ya kamata a bi domin a je a yaƙe su. Haka zaɓi mutane 12. Annabi Musa ya gana da su, ce to wannan ganawa da nake da ku, kun sani sirri ne. In kun je kun ga halin da suke, in kun ga ku gaya mutane, ku gaya mun kuru. In kun gaya mun shi kenan, amma kun faɗi wa mutane, kaga jikin mutane zai yi sanyi, har su ga cewa ba za su ci nasara ba. Alhali ko an yarda ko ba yarda ba, dole mu yi wannan aiki. Saboda haka ya zaɓe su, a tura su. Tafiyan su nan kowa ya san cewa sun tafi. Saboda haka sun tafi cikin ƙasar, suka zaga cikin ƙasar Ariha, suna ganin halittar mutane. Sai suka ga su ɗin nan sai sun taru sama da ɗari suka girma mutum ɗaya. Har ma an ce wani yana yawo cikin abin nan, sai cikin suna raba zagawa cikin gari suna ganin yadda mutanen suke. Sai wani ya zaga, sai suka fara suka shiga cikin lambun wani.
Da zuwa sai ya gansu, ya je ɗiban kayan miya, sai tattara su gaba ɗaya a hannu, a tafin hannu ɗaya. Kuna magana? Suka ce muna magana. To lafiya na gan ku? Suka ce a mu mutanen Annabi Musa ne, Allah ne ya ce mu yaƙi da ku. Sai ya kama dariya, ku yaƙi da mu? Eh, lallai haka ne. Da ya zo ya gansu, sai ga alamomi, wato kaman abin nan. Da farko da ya zo bai gansu, suna cikin lambu. Da ya zo bai gansu ba, bai gansu ba tukun, sai ga akwai alaman wata ƴar tako haka, kaman ka shigo gida haka alaman kaza ta taka maka wani wuri haka. Sai ce me ya shigo gidan nan? Ya bi shi ne ya je tar da su, ya ce me ya kawo ku? Ya riƙe su hannu, su 12. Suka ce mun zo yaƙi ne, ga su a hannu. Kaga suna da ƙarfin imani. Ya ɗauke su ya kawo su gaban sarki ya aje. Kuna magana? Suka ce muna magana. Lafiya? Suka ce eh, Annabi Musa ya ce mu zo mu leƙa ku don mu ga yadda kuke, Allah ya ce mu yaƙi da ku tilas. Ya ce to kun ga yadda muke. Shikenan. Suka ce shikenan, to shikenan, a sake su aka ajiye su. Sai to ku tafi. Suka zo suka samu Annabi Musa. Da zuwa kun ga mutane kuma da zo yiwu a zuwa same su, yaya ana neman labari ko kaman ku tura waɗansu wakilan ku, kuna so ku ji labari. Da ganin su kun ga labari ana Allah Allah a ji me zai faru. To da zuwa sai su 10 daga cikin sai suka watsa magana. A ba zuwa ko ina, kun ga mutanen nan kuwa wallahi kowa ya zauna, ba zuwa ko ina, ai muna taku da nan duk mun halaka kenan. To sai wasu mutane biyu na kurma su gaya wa mutane ba, sai Annabi Musa da Harun da sai Annabi Musa kai suka gaya masa. Waɗannan su ne Yusha'u da Kalib, ba Khalid ba, Kalib. To suka ce masa waɗannan mutane suna da girman gaske, kaga yadda suke. Dan mu ɗin nan ma 12 mutum ɗaya tattara mu ya hannu guda ya kai mu wajen sarki. Amma mun gaya musu gaskiyan abin da muke ɗauke da shi. Saboda haka Allah tunda ya ce mu yaƙi da su kuma zai taimake mu, ina ba mai gaskiya Allah zai taimake mu, kada mu damu. Saboda haka Annabi Musa sai ya tara mutane, ce to ya jama'a za mu tafi wannan yaƙi. Sai suka ce su ba za su je ba, ba za ku je, ku ce ba za su je ba. To ƙarshe suka yi saranda akan za su je. To tun daga gadamar suka yi tun farko, sai Allah ya ce to Allah ya haranta musu shiga ƙasa. Ko da yake sun yarda za su je, sai suka tasan matafiya kuma da kayan yaƙi da komi. Sai sun yi tafiya, wato tsakanin da wajen mil 27 ne, an ce farsahi 9, mil 27. Da sai sun tafiya da sassafe su kama tafiya, ba su tsayawa sai rana ta faɗi. Ga su ga garin, sai gobe za mu ƙara samu shiga. Suna tashi da safe sai su gansu kuma a nan da suka fara tafiya. Su sake tashi haka da safe kuma sake ganin su wani wuri can cikin daji. To sai da suka yi ta yawo cikin irin wannan hali, da yawa daga cikin shekara 40 suna irin wannan wahala. Shekara 40 su wajen 20,000 ne suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa. Mutane kaɗan suka rage a ciki, ba su kai 100 ba. To shine muke so mu ji yadda abin yake. Sai ya ce me? Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin ya qaumi udkhulul arda.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, wannan kasa mai tsarki wacce Allah ya ce dole ku shiga ciki ku yaƙin nan, ku shiga.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Sai ya ce wala tartaddu, kada ku jiyo da ba ala adbarikum, wato kada ku jiyo ala adbarikum a bayan, wato da baya ku jiyo da tsoro ku gudu. In kuka yi haka fatanqalibu khasirin, za ku juyo kuna masu asara.
صدق الله العظيم.
Hukuncin mata da idan mijinta baya nan sai tana son sa, tana tunaninsa, amma kuma idan ya dawo sai ya fita mata a kai, tana tsaki har ma ba ta son yin jima'i da shi.
To wannan shedan ne ke saka mata wani abu a cikin zuciya, sai ta riƙa addu'a Allah ya raba ta da wannan musiba.
Na'am. Kuma ta ce
karanta Falaki da Nasi, Allah ya sauka.
Kuma ina so don Allah malam ya taimake ni da addu'a don wannan abu ya wato ya fita mini a zuciya, wato wannan miji ya fita mini a zuciya kenan.
A don wannan abu ya fita mata a zuciya.
Okay, don wannan abu ya fita mini a zuciya.
Eh, wato kaga ta riƙa yin addu'a Falaki da Nasi, Allah zai raba ta da wannan.
Ta. Ina hukuncin mijin da baya son taɗi da matarsa, amma idan ya fita waje sai ya riƙa taɗi da wasu mata?
To kaga bai kyauta ba, ka aje mace a gida ka ki taɗi da ita, ka ki sake mata fiska. Ka san waɗansu wawayen mazaje ne, in shigo gida sai su kama fiska sama da ƙasa su ɗaure shi dam. In za shigo gida, wato mata ta shirya.
Kaga wannan wauta ne, kuma ya je waje ya taɗi da wata, ba kyau.
Alhamdulillah. Sadakallahu alazim.
To, sadakallahu lazim. Ka rubuto mai wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci akan sauran addinai.
Amin.
Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi.
Amin.
Allah ka sa albarka cikin karatun da musulmi suke yi.
Amin.
Karatun Qur'ani ko karatun boko, Allah ka sa albarka ciki.
Amin.
Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi.
Amin.
Allah ka karya kafirci da kafirai.
Amin.
Allah ka karya kafirci da kafirai.
Amin.
Dukkan sharri da kafirai ke shiryawa musulunci da musulmi a ɓoye ko a bayyane, Allah ka mai da shi a kansu.
Amin.
Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka rusa su.
Amin.
Allah ka haɗa kan musulmi.
Amin.
Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi.
Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
اللهم انصر من نصر الدين.
آمين.
واقتل من خذل الدين والمسلمين يا رب العالمين.
Amin.
Kowa da bukatansa a cikin zuciya na alkhairi, Allah ya sani, Allah ya biya masa.
Amin.
Mai addu'a kan wannan, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Kuma waɗanda suka sa a yi musu addu'a, taimake su da addu'a.